Kyautar kuɗi, madarar yara da yawa da kayan yara na sawa. Ƙura masa ido ta yi sosai, yaron kyakkyawan gaske ne, tamkar an tsaga ƙara ita da shi da ita yake kama sosai. Gashi masha Allah, ba za a taɓa tunanin madara yake sha ba. Yaro kamar ɗan Larabawa, jajir da shi. Goya shi ta tare da ɗaukar bako bako bag biyu da aka cika musu da kaya wanda suka samu sadaka. Rasa ina za ta yi ta yi direct, ba inda ta nufa sai gidansu. Tana zuwa sallamar duniyar nan ta yi, ba a amsa ba, ba a amsa ba, ba a amsa alama ta kawo alama ta ba kowa, duk fita, duk mutanen gidan sun fita. Zama ta daga bakin ƙofar su, wanda da alama amaryar da za a saka har ta tare a gidan. Ganin zaman ba zai mata bai sa ta tashi bayan ta nemi waje ta ajiye kayan nasu, ta je gidan Umman Sharif. Shine last option ɗinta, ba ta da inda za ta je da ya wuce can. Umma Sharif da aminiyarta suna ta hira cikin nishaɗi da annashuwa, don tuni sun fara haɗo lefe wa 'yan ukunta Sharif Abubakar Usman. Kullum sai sun je kasuwa, yau ma daga can suke, sun baza kaya suna kallo. Ba kowa gidan sai su. Suka jiyo sallamar Zainab, amsawa tare da kallonta daga sama har ƙasa. Umma Aliyu ce ta yi saurin cewa, "Ke, lafiya?" Zainab ta shiru tare da tsugunnawa inda take tana kuka, ta kasa magana. Cikin takaici Umma Aliyu ta ce, "Yau na ga masifa, haka kawai ki zo ki samu a gaba kina kuka. To mutuwar waye ba zai mutu ba? Kowa ai na kowa waye ba zai mutu ba? Kowa ai na haka ne yarinya." Zainab cikin kuka ta ce, "Sun kore mu a ɗakin da muke, ban san inda zan je ba ni da ƙanina." Kallon juna suka yi a tare. Umma Sharif ta ce, "Auda ba mahaifiyar taki ciki ne da ita?" Zainab ta ce ba. Zainab bata ce komai ba sai kuka. Umma Aliyu ta ce, "Ikon Allah, ko dan ba harka muke da ita ba shi yasa ba za mu sani ba. To Allah ya ji kanta da rahama, shi kuma yaron Allah ya raya shi. To ke ba ku da wasu 'yan uwa ne a nan ko na uba?" Daga kai Zainab ta cikin kuka ta ce, "Ban san su ba." Umma Aliyu ta ce, "Sai kuma duk unguwar nan ki rasa inda zaki zo sai nan gidan?" Zainab da ke kuka ta dago manyan idanuwanta ta watsa su kan Umma Aliyu. Cikin tsawa Umma Aliyu ta ce, "Daina kallo na, munafukai jinin matsiyata." Ta kalli Umma Sharif ta ce, "Kin san Allah ƙawata, ina tausaya miki muddin kika sake wannan yarinyar ta raɓe ki. Ki ga fa, a tsiyace suka zo maraya, a tsiyace suka zo maraya, a tsiyace suka koma ga Allah. Gashi sun bar iri, ai irin waɗanda ba a jikin ba abin ja a jiki ba ne." Umman Sharif dai ta yi shiru tare da nazari ta ce, "To yanzu me ya abin yi? A kore ta kuma bayan bata san inda za ta ba, ga ɗanyar goyo?" Umma Aliyu ta yi murmushi tare da kallon Zainab ta ce, "Je ki daga waje, za mu yi magana, ma kira ki." Sumsum Zainab ta wuce waje, ta zauna can bakin ƙofar flat ɗin Sharif wanda yake da ɗan matattakala. Ta haɗa kanta da gwiwa tana ganin ta tana ta haɗa kanta da gwiwa, ga ƙaninta sai bacci yake yi abinsa a bayanta. Umma Aliyu ta ce, "Ina ga mun samu hanyar da zai sa Sharif tsanar auren yarinyar nan." Umma Sharif ta kalle ta da mamaki ta ce, "Kamar yaya?" Ta ce, "Za ki riƙe ta amma in one condition." Umma Sharif ta ce, "Ina jinki." Ta ce, "Dole ya amsa cewa yaron nan nata ne, tunda ba kowa ya san mahaifiyarta na da ciki ba, bare ya karyata hakan. Dole jaririn nan ya zama ta amsa cewa ɗanta ne ba ƙaninta ba. Kin ga wannan dalilin zai sa tausayinta ya ragu da idon yaranki da kuma shi kansa Sharif ɗin, saboda ba kowane namiji ne mai kishin kansa zai auri yarinya da ta taɓa yin ciki shege a waje ba har ma ta haihu ba. Don haka wannan kawai shine mafita." Umma Sharif ta daɗe tana kallon ƙawarta ta ce, "Kai ƙawata, wallahi kina da kwanya. Aiko ni ma na amince da wannan shawarar. In dai ta amince sai na bata wajen zama ta zauna ta dinga min aiki, ko a wata ne nake biyan ta ai. Dan a yadda na san Sharif, ina ganin zai yi wuya idan ba zai fasa auren nan ba, dan yaro ne mai tsantsan kishin kansa." Umma Aliyu ta yi wura ta ce, "Allah ya amince, ina mu ina haɗa iri da wannan abin." Kiran Zainab suka yi suka kwararo mata bayani. Kallon su take ta ma rasa wani tunani za ta yi. Ganin ba ta da mafita ta yi kuma la'akari da a yanzu dama kaninta ba shi da wata uwar da ta fita, don haka ta ko ta amsa musu ma ba ta yi laifi ba. Ba ta lokaci ta amsa musu ta amince, duk wanda ya tambaye ta za ta ce ɗanta ne. Umman Sharif ta ce, "Good, tashi ki jira mu a waje, zan zo na nuna miki ɗakin da zaki zauna ke da ƙaninki." Fita waje Zainab ta yi jikinta a sanyaye. Umman Sharif ta kalli ƙawarta ta ce, "Anya ko za a yarda cewa yarinyar nan ta haifi yaron nan?" Umma Aliyu ta ce, "Yo yarda kuma, yarda kuma ta nawa? Bata isa haihuwar ba ne a ƙauyen su? Ai sai ta shekara 15 ta isa haihuwa sosai ma. Kar fa ki ba da ƙofar da za a dinga zargin ba haka ba ne, dan ko yaran nan Fadila da Hajara abin da za ki sanar da su kenan da zaran sun tambaya, gwara ma da ba su san da ba sa nan ta zo."
Umma Sharif ta ce, "To shikenan, Allah ya dube mu ya fitar da mu kunya." Umma Aliyu ta ce, "Amin fa, gashi ai ina nan ina fama da ɗaya a gidana." Yarinya ta bi ta lashe zuciyar Aliyu gaba ɗaya, baya ganin kowa sai ita. Umma Sharif ta ce, "Kin ji ko? Shi yasa wallahi talaka idan ya samu waje akwai iya shege." Umma Aliyu ta ce har yanzu bata gama samun wannan damar ba tukun, dan gaba ɗaya abincin gidan nan ita take yi dafawa, na hana su girka nasu daban, ai ba hutunta ya kawo ta ba. Umma Aliyu ta ce, "Kin man daidai wallahi." Nan Umma Sharif ta fito ta nuna mata ɗakin da ke jikin kicin ɗinta na tsakar gida, wanda a da shine ɗakin su Sharif. Godiyar Allah godiya tema Allah, har da ban ɗaki a ciki da dama an bar shi za a gyara wa baƙi maza. Umma ta ce, "To ga ɗaki nan, ga ɗaki ne, maza ki gyara shi ki zauna a ciki." Zainab ta ce, "Na gode Umma." Umma bata kula ta ba, ta koma ciki abinta. Sai da ta gyara ɗakin ta yayi tas, ta goge tiles da shike shine malala a ɗakin, ko ina yayi tas tas. Fita zuwa gidansu ta dinga yi tana kwaso kayansu a hankali har ta kammala. Shimfiɗa ta yi akan ƙaramin katifar ta dan su ummin su sun sayar, dan tasu su Ummi sun sayar saboda maganin Ummi nata ya rage, nata ne ya rage. Tana kwance dan uwanta ta kwance dan uwanta a baya dan ya daɗe ta kwantar da shi bisa gadon, ta zuba masa ido cikin tausayawa wanda ya sa hawaye kwaranyowa daga idonta. Ganin bacci yake har yanzu ya sa ta sake lulluɓe shi da kyau. Ta fita da kanta ta share tsakar gidan Umma duk da ba a saka ta ba. Umma ne ta fito raka Umma Aliyu, suka ganta tana shara. Umma Aliyu ta murmushi ta ce, "Kin gani ko aiko ba komai kin samu yar aiki." Umma Sharif ta ce, "Sosai ma kuwa." Har bakin gate ta raka ta akan sai gobe za su sake zuwa duba yan kunne. Tana juyowa za ta shige falo, ta kalli Zainab da ke wajen famfo ta ce, "Zo ki karɓi abinci." Zainab ta ce, "To Umma." Ta bi bayanta, isasshen abinci ta bata a kwano mai zurfi mai murfi, ta ce, "Daga yau wannan kwanon ya zama naki, kar ki sake ki dinga taɓa min kwanuka." Zainab ta ce, "To na gode." Ta kalle ta ce, "Shi yaron me yake sha?" Zainab ta ce, "Madara ake bashi." Umma ta ce, "Madara? To a ina aka kuka samu?" Zainab ta ce, "A asibiti aka haɗa mana." Umma ta keɓe baki ta cikin bedroom ɗinta. Zainab kuwa ta wuce ɗakin ta da aka ba su, nan ta samu ya tashi yana ta wutsul wutsul. Nan ta ajiye abincin da sauri ta ƙarasa gare shi tana murmushi. Nan ta duba ƙaramin tea flask ɗin da aka basa a asibitin na ruwansa, ta zuba, ta haɗa masa madarar kamar yadda suka nuna mata, ta zuba a feeding bottle ta fara bashi. Aikuwa nan da nan ya karɓa yana sha ba ƙaƙƙautawa, alamu sun nuna dama yunwa yake ji. Sai da ya kusan shanyewa ta ƙyale shi, ganin yana zufa kuma yana lumshe ido alamun zai koma bacci. Bacci ya koma. Ita ba ta ci abincin ta, shinkafa ce da miya har da nama, ta ci kaɗan ta bar sauran saboda kwata-kwata bakinta baya mata daɗi sam. Samir ke jan sa a mota zuwa shopping, dan yanzu duk ranar Asabar fita suke yi shopping saboda bai fi saura musu wata 2 ba su bar ƙasar. Samir da Jabir sosai yake siyan kayan mata wanda da suka ba su sha'awa, dan shi Jabir ma ya kusan gama haɗa lefe gaba ɗaya, komai a nan ya siya, sai wani zuwa Dubai da suka yi. Nan da nan nan ma shi da Samir suka sai kaya sosai. Sharif kuwa ba su ishe shi kallo ba. Tafiya suke yi yana kallon agoguna designers masu kyau da tsada. Nan ya ɗau guda uku na hannunsa masu kyau saboda sun masa kyau. Yana ɗan ci gaba da kallon idonsa kallo, idonsa ya kai kan wani set na mata, ya ɗauki hankalinsa sosai. Matsawa ya sosai ya ƙura musu ido, haka kawai ya ji yana sha'awarsa sosai kuma ya mishi kyau. Ɗauka ya sa cikin basket ɗinsa. Tsarabarsa ya saya sosai, umman tsaraba ya saya wa ummansa sosai da yan uwansa. Bai kawo wasu mata ba a ransa sam, duk haukar da su Samir suke kallon su yake. Sajara ne da Nadiya suka shigo, da alama a gajiye suke, dan Nadiya tun daga ƙofar ta wurgar da back handbag ɗinta tare da ɗan yelolan mayafin da ta yafa saboda sun ɗebo gajiya. Zubewa suka yi akan kujera dukkan su. Umma ta yi murmushi ta ce, "Ina da ina kuka je haka? Naga kun daɗe." Hajara ta ce, "Duk wani wajen hutawa na garin nan sai da na kai Anti Nadiya, amma wai duk bai mata ba, ita ba irin su take so ba. Shine muka biya gidan Umma, a nan ma muka ɗauki Fadila, shine muka je shan ice cream da pizza." Umma ta yi murmushi tare da kallon Nadiya ta ce, "Sun wahalar min da ke ko da wata." Nadiya ta ce, "Umma, me aka dafa?" Umma ta yi murmushi ta ce, Na san zancen ai, na san ba kya wasa da ciki." Suka yi dariya. Umma da kanta
Umma da kanta ta zuba musu abinci. Suna kan ci ne sai ga Abubakar da Usman sun dawo daga kasuwa. Su ma abincin aka zuba musu, ana ci ana hira, suna tsokanar Nadiya wai angonta ya kusa dawowa. Abubakar ne ya ce Hajara takawa.
Hajara ta kawo masa Fanta, ya ce Hajara ta kawo masa Fanta, baya ta kawo masa Fanta dan baya son jus ɗin da ta kawo. Umma ta ce aiko ba Fanta, sai dai a sayo maka. Kafin ya yi magana sai ta kwala wa Zainab kira da sauri. Zainab da bacci ya fara kwasar ta tashi hanyar ɗakin Umma. Ta tashi ta yi hanyar ɗakin Umma. Dukkanin su kallonta suke da mamaki, yaushe ta zo gidan? Abubakar ya ce a'a, wannan Zainab ba. Umma ta ce ita ce. Kamin ta wani maganar suka jiyo kukan jariri da sauri. Umma ta ce maza je ki ji da shi, bari kawai a aiki Hajara. Ta faɗi maganar cike da kissa yadda za su saka kokwanto a ransu. Zainab ta wuce cikin sauri saboda kukan Abbi ɗinta ya yi yawa. Sunan da take kiransa kenan tun daga jiya ta saka masa. Usman ya kalli ummansu da mamaki ya ce wani jariri kuma? Umma ta mayar da fuskar ta abin tausayi sosai kamar da gaske ta ce ku dai bari kawai, Allah ya mana mai kyau, kawai dai ba a cewa komai. Abubakar ya ce ban gane ba Umma. Nan dai ta ce wannan jariri da kuka ji kukansa ɗanta ne. Da mamaki sosai suke kallon umman su. Ta ce wannan dalilin yasa kowa a ruɗani, ai wanda ya aikata mata wannan abu bai kyauta mata ba, yarinya karama, dan ma haihuwar ta zo mata da sauƙi. Ni fa ina ganin har da bakin cikin abin ya kashe iyayenta fa, dan kaffa kaffa ake da yarinyar ba a yarinyar ba sa bari ta je ko ina, kullum ina tana cikin hijabi. Hajara ta ce wallahi Umma, biri yayi kama da mutum, haba kullum yarinya cikin hijabi sai ka ce matar liman. Abubakar ya ce waye ya aikata mata hakan? Umma ta ce a'a Abubakar, dan Allah tunda iyayenta ma suka rufa mata asiri mu ma bai kamata mu tona ba. Tsaurara bincike zai sa asirinta ya tonu, kuma ita kanta yarinyar za ta iya shiga duniya da baka yadda muka yi da ita ba kafin ta amince, da ba yadda ba mu da ita ba kafin ta amince ta biyo ni gidan nan. Ai guduwa ta soyi shine aka sanar da ni, na je har tashar mota na dawo da ita dan babu ran iyayenta, ai bai kamata mu zubar da ita ba. Saboda ban amince wani a cikin ku ya sake ta da maganar ba. Yaro ne gashi Allah ya raya ita kuma Allah ya shirya mana ita. Usman ya ce amma wannan abu da mamaki sosai, ni a gani da na yi wa yarinyar lokacin rasuwar abban ban ga wani alamar ciki ba a tare da ita. Umma ta ce haka abin yake ai, ko wata mace da yanayin cikinta. Rufin asirinsu dai bai fito ba sosai, kuma tana yawan saka hijabi. Usman cikin bacin rai ya tashi ya fita, shi ma Abubakar bai sake cewa komai ba. Umma ta yi murmushi a ranta. Nadiya ta ce ita kuma wannan yarinyar daga ina? Hajara ta yi murmushi ta ce kishiyarki mana. Nadiya ta gwalo ido waje ta ce wannan abun. Hajara ta tuntsire dariya ta ce eh mana, ai ta wuce ne wannan abun, ta wuce wannan abun, ba gashi har tana da baby ba ma. Nadiya ta yi dogon tsaki ta ce ai ba zan taba iya haɗa miji da wannan yarinyar ba, bata kai ba wallahi. Umma gaskiya a san yadda za a yi, bana son ta, in fact ma kyamarta nake ji. Umma ta yi murmushi ta ce kwantar da hankalinki, shi idan ba rashin hankali ba kuma idan ba rashin hankali ba mai zai yi da ita? Nadiya ta ce to idan kuma bebin ya zama nashi ne fa? Wani kallo Hajara ta yi wa Nadiya ya ce ta ce yaya Sharif da ko ni kika titsiye shi ya faɗa miki kamanni na ba zai iya ba, bare kuma wannan koɗaɗɗiyar yarinyar da hanyar gidansu ma bai sani ba bare ita kanta. Wani ajiyar zuciya Nadiya ta sauke tare da sakin wani murmushi. Zainab na shiga ɗaki ta gan shi yana cancara kuka, nan nan ta bashi ruwa ta bashi madara ta kana tana goya shi. Bata taba tunanin wani abun su Umma suke rufe akan cewa ta amsa cewa a biɗanta ba ne sakamakon ƙurciya. Ita dai bata ganin komai sai na a ba su wajen zama da mafaka ita da ƙaninta. Aliyu yana gida yau bai fita kasuwa ba, bacci yake tun safe da ya dawo sallah suka koma bacci shi da Kamilat. Buɗe ido yake a hankali tare da kallon ɗakin ya gabata nan. Tashi ya shirya bathroom ya yi wanka ya fito ya sanya ƙananan kaya wanda ba za su takura masa ba. Fitowa ya ga ko ina tsaf ta gyara sai kamshin turaren wuta yake tashi. Fita ya zuwa ɗakin Umma, hango ta yi bakin famfo tana aikin wanke wasu uban wanke-wanke kamar jaka. Kana ganin ta ka san yunwa take ji ga gajiya. Rinsa ido ya tare da karasawa wajen ya sa hannu ya kamo ta har ta tsorata. Ganin shine ya saki ajiyar zuciya ta ce har ka tashi? Bai amsa mata bai ta zuwa ɗaki har bedroom kafin ya sakar mata hannu ya shige bathroom da kansa ya haɗa mata ruwan wanka ya nuna mata bathroom. Kallonsa da ido ta rauro ta ce hubbi ka bari na karasa don Allah. Ya ce shiga ki wanka na ce. Ba musu ta shiga ya juya ya fita. Yana shiga falon ummansa ya gansa su uku zaune ana ta hira har da Hajara da ta shigo yanzu, sai Fadila sai kuma umman Fadila. Gaishe ta yi a hankali tare da rusunawa. Hajara suka gaishe shi. Umma ta.
Ta yaƙi ta ce, "A'a, yau baka fita ba ne?" Ya ce, "Eh," a taƙaice. Shiru ta yi saboda ganin kamar ransa a ɓace yake. Kallon Fadila ya tare da haɗa rai ya ce, Ke mai ke aikin ki a gidan? Me ke aikin ki a gidan da ba za ku haɗu ku yi wanke-wanke ba idan mai aikin Ummu ba ta nan?" Fadila ta yi wuri-wuri da ido na rashin gaskiya. Ya ce, "Tashi ki je ki karasa wanke kwanukan nan." Kallon Umma ta kalle shi rai a ɓace ta ce, "Wato kana son ka nuna min ba da iko da matarka ko? Ban kai na sa ta aiki ba ne, Aliyu?" Shiru yayi bai ce komai ba har ta gama bambaminta, ya tashi ya fita abinsa ba tare da ya ce kanzil ba. Umma ta ce, "Da ni kuke wasa? Ba dai ka ce ba za ka ji magana ta ba? Zan ga yadda auren zai maka daɗi. Banza banza ta ɓata lokaci ba, banza ta ɓata lokaci ba a gidan nan ba, bare har ta mori daɗin aure, har sai ka yi tunanin ƙara aure kuma da irin yarinyar da nake so." Fadila ta ce, "Ai wallahi Umma, Kamilat munafuka ce, ki ji fa, dan kissa ta aike shi ne ta je ta faɗa masa." Umma ta ce, "Barni kawai, da ni suke wasan." Aliyu na shiga ɗakinsa ya zauna a falo. Kamilat ta shirya cikin riga da skirt na shadda, ta yi kyau sosai, sai kamshi take. Ta zo falo ta samu ya dawo musu da breakfast ƙasa. Nan suka zauna suna break, yana aikin kallonta tana bashi tausayi matuƙa.